A wannan magidanci da kuke gani, shekararsa 53 a duniya, kuma ya yi wa 'yarsa ta cikin shi mai shekaru 16 cikin shege. Kamar yadda kuke gani, gidan jaridar Rariya su ne suka wallafa wannan rahoto a shafinsu na sada zumunta, wanda suka ce wani magidanci kenan mai shekaru 53 a yankin Fumari da ke jihar Yobe, wanda ya yi wa 'yarsa mai shekaru 16 ciki. Sannan kuma sun samo wannan rahoto ne daga gidan TV na WTV kamar yadda kuke gani. Yanzu haka dai wannan labari shine yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Abin da ya fi jijjiga mutane da ba su mamaki shine wai a ce mutum ya haifi 'yarsa da cikin shi, kuma ya auri mamanta, ya yi mata ciki ta haihu, ya raine ta ta girma har ta kawo wannan shekarun, sannan ya rinƙa binta har ya yi mata ciki kamar yadda kuke gani. Ya mahaifiyarta za ta ji? Don Allah, wannan wani irin raɗaɗi mahaifiyar wannan yarinyar za ta ci, a ce mijinta kuma ya je ya yi wa 'yarsa ta cikin shi ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan shi ne yake nuna mana cewa ƙarshen duniya ya zo. Wannan duniyar babu wani abu da bai nuna mana cewa alamun tashin duniya ya zo ba. A ce ka haifi 'ya da cikinka, sannan kuma bayan ta girma ka zo ka yi mata ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun kunyar da me ya yi kama? Wannan wani irin abun kunya ne. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka rufa mana asiri, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.